وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 'Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi, wanda Usaimin ya yi sharhi a kai. Muna shafi na 189. Yau kuma za mu tashi akan alkabiratu tasi'a wal 20, zunubi na 29, shine an yaqtula al-insanu nafsahu, mutum ya kashe kansa. Wannan babban zunubi ne, kamar yadda wasu suke shan fiya-fiya su kashe kansu, ko su rataye kansu, ko su bindige kansu. Za mu ji abin da shari'a take magana akan waɗannan mutane idan sun yi. Shin baƙin ciki da suke da tunanin za su fita a cikinsa sun fita ne ko sun ƙara shiga? Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ta'ala ya ƙara ma ilmi da lafiya a albarka, amin ya hayu ya qayyum. Ya ce, malam, tambaya ta akan tafiyi, lokacin sallah ya yi amma direba ya ƙi ya tsaya a yi sallah, to ni sai na yi sallah ta ana tafiya. To malam, in mun isa garin da zan je lokacin sallah bai wuce ba, zan sake sallar ne ko ba zan sake ba? A to ai babu maganar cewa ka sake wata sallah, in dai har ka yi sallah ai magana ya ƙare. Dama ka iya jinkirta sallar azahar ka haɗa ta da la'asar ka yi su ƙasaru, kuma in an yi gari rana ba ta faɗi ba, ba za ka sake sallah ba, saboda wacce dama shari'a ce ta baka dama ka yi. Abinda kuma duk shari'a ta baka dama ka yi ba ta kwan gaba kwan baya. Saboda haka ba za ka sake yin wata sallar ba. Sannan yake cewa, malam, muna neman bayani game da alamomin da mutum zai gane an mar wato sihiri, kuma meye ya kamata a yi don mafita. To ni dai wannan ɓangaren ban, amma bisa abin da malamai suke badawa na alamomin sihiri ya samu mutum daga bayanan waɗanda suke yi, waɗanda suke masana ne a wannan gurin, don ni ba masani ba ne a wannan gurin, kuma in an samu kuskure to wannan sai ya afuwa. Amma dai da za ka koma wajen masana wanda suka san wannan ɓangaren abin da ya shafi Islamic abubuwa, to da zai fi alheri. Amma daga cikin alamomin shine suna cewa wato akwai yawan ciwon kai, akwai yawan mantuwa, akwai kuma irin idanu su rinka kaɗawa suna fita daga hali, akwai kuma mutum ya ji ba zai iya saduwa da iyalinsa ba, akwai yawan fushi, akwai kuma son zaman kaɗaici, akwai irin tsananin abin nan da akwai kuma irin mafarkai na ba da tsoro, irin mafarkai na macizai ko irin su ɓeraye, ko mafarkin wani ruwa, ko ka rinka tafiya haka falau baka jin nauyi, ko ka ji kamar ana magana da kai, ko ka ji kamar ɗakin ka yana motsi, da dai sauran alamomi ne waɗanda suke cewa wato an yi wa mutum sihiri. To mafita kuma, babbar mafita babu kamar azkar, azkar na safe da azkar na yamma.
Su kuma kafin su zo, ka tabbata kana yin sallar ka ta farilla cikin jam'i tare da mutane, kana yawan karatun Alƙur'ani, kana yin azkar, kana yin azkar na safe da na yamma. Akwai azkar na kwanciya, akwai karanta Ayatul Kursi gurbin salloli, akwai karanta Falaki da Nasi da Kulhuwa a gurbin kowace sallah kafa daidai. A magariba ana karanta su kafa uku uku, sannan a sallar asuba ana karanta su uku uku. Sannan idan ka zo kwanciya, kana tara hannayenka, ka yi tofi kamar sau uku a ciki ba tare da ka yi karatu ba, sai ka karanta. Bayan ka tofa ɗin, sai ka karanta Falaki, ka karanta Kulhuwa, ka karanta Falaki, ka karanta Nasi, sai ka shafe jikinka gaba ɗaya duk inda hannunka zai iya isa. Sannan kuma ka sake karantawa, ai ka sake tofawa, ka karanta kamar yadda kai na farko, ka shafe jikinka, ka sake yi na uku. Bayan ka yi wannan, ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta Amanar Rasulu, ka karanta Suratul Tabara, ka karanta Suratul Sajada, da dai ire-irensu. Waɗannan su ne rigakafi a kan cewa mafitar kenan. Matsalar ku kuma shine, na san ka dai tambaye mu ne kadai, amma ba za ka yi wannan azkar ɗin da muka faɗa ba. Ya kawai mutum ya tambaya, ya je ya kwanta, ya ta shure-shurensa. Shi yasa wani lokacin za ma kai ta ganin munanan mafarki kake ta yi, saboda ba mutane ba sa son kwanciya da alwala, ba sa son kwanciya da yin azkar, haka kawai suke kwantawa. So waɗannan su ne mafita: ka tsare sallolin farille a cikin jam'i da lokacinsu. Wannan su ne. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyaye da magabata, amin. Malam, ina son amin takaitaccen bayani akan waɗannan sunayen Imam Abu Hanifa da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sa'id ibn wato Zaid, asalin sunayensu." Wannan ai aiki ne babba wadda ka bayar. Wannan abu ne wanda yake buƙatar wato wani babi na musamman, lacca ce ya kamata a zo a yi a kansu. Saboda haka za mu baka haƙuri akan wannan. Akwai wani littafi da aka yi na Abu Hanifa, akwai littafi da aka yi na abin nan Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbal. Kowanne littafi ne mai zaman kansa. Saboda haka in kana son ka fahimci wani abu, sai ka nemi littattafan. Ina da su amma ba zan baka ba. Yawa, shine gaskiyar magana. Duk suna nan a cikin laburare na, amma dai ba zan bayar ba. Yawa, saboda haka waɗannan mutane ne wanda ya kamata in kana son ka fahimci me suka yi, to ya kamata a ce an buɗe wani lokaci ne na musamman. Don haka ba mu da lokacin da za mu yi wannan tambaya ɗin a yanzu kam, ba mu da wannan time don zai cinye mana lokaci. Za mu ci gaba da alkabiratu tasi'a wal 20, wato zunubi na 29, shine an yaqtula al-insana nafsahu, an yaqtula al-insanu nafsahu, mutum ya kashe kansa da kansa. Qala ta'ala, Allah yake cewa, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wannan ya zo cikin Suratul Nisa. Ubangiji ya ce, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku. Akwai waɗanda suke kashe kansu ko? Mutum ya sha fiya-fiya, ko kuma ya soke kansa da wuƙa, ko ya bindige kansa da bindiga, Ko ya rubuta wata 'yar takarda ya rataye, wai wadda ya yi wannan sai ka samu ya rubuta wata 'yar takarda ya jefar, wai duniya ce ta masa zafi, don haka shi yasa ya yi wannan. A wautarsa watakila yana tunanin zai je ya futa ko? Ayya, ai yanzu ka shiga ne ma ka fara shiga bala'i. Wannan duniyar kama ita ba komai ba ne. Saboda haka duk wanda suka kashe kansu a bisa nassin hadisi da bisa wannan aya, kawai yanzu suna cikin azaba ne, ba yanda suka iya kuma. Dai Allah ya sauke. Don haka ba daidai ba ne mutum ya je sha guba, sha fiya-fiya, ya kashe kansa, ya gamu da bala'i wanda bala'i. Shi kama hadisi ya tabbatar da ba a karɓan tubar shi kawai, bayan da zai ya riga ya shiga azaba kawai kuma har abadar abidi. To kaga wannan ba karamar musifa bace. Ya ce wala ta ce kanku da kanku, inna kasance da ku rahima, mai tausayi ne. Kaji matsayar Ubangiji a wajen mu ko? Yace Allah, inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance bikum da ku rahima, mai tausayi ne. Mai yasa ka kashe kanka bayan Allah ya zama mai tausayi a gare ka? Sai ya ce wa man yaf'al dhalika, wanda duk ya aikata hakan, ya aikata mai kenan, ya aikata kashe kansa. An samu wanda suka kashe kansa ko? Ya ce kuma wanda ya aikata haka udwanan, ya yi hakan don ƙetare iyaka akan ransa, ya rabar da kansa da duniya, wa zulman, kuma ya zalunci kansa da kansa. Domin in wani ne ya kashe ka ya zalunce ka, amma kai ka kashe kanka da kanka. Wa zulman, ya zalunci kansa. Ubangiji sai ya ce fasawfa nuslihi nara, da sannu zan ƙona shi da wuta. Ba azaba kake nema ba? To ai Allah yana da azabar. Tunda ka kashe kanka ai azaba kake nema ma kanka. Da ya ce to ina da azabar kuma da sannu zan ƙona ka da ita bayan ka mutu. Ka kashe kan naka, ni kuma sai in shigar da kai wuta. Wa kana zalika ala Allah yasir. Abu ne mai sauƙi a guna. Kaji yin hakan abu ne mai sauƙi a guna, in ji Allah, in azabtar da kai da wuta saboda ka kashe kanka da kanka. Mai sauƙi ne a gurin Allah, tunda ka nema sai mu maka azaba, tunda azaba kake so. Baka nemi sauƙi a gun Allah ba, ka nemi azaba, don haka sai mu azabtar da kai. Mai sauƙi ne a gurin mu mu ƙona ka da wuta bayan ka kashe kanka da kanka. Wannan aya tana nuna maka cewa waɗanda duk suka kashe kansu da kansu a yanzu haka suna cikin azaba, babu sauƙi a kai. Qala al-Wahidi, Imam al-Wahidi yake cewa fi tafsiri hadhihi al-aya, a tafsirin wannan aya, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku, ay la yaqtulu ba'dukum ba'dan, kada sashi ya rinka kashe sashi, li'annakum, domin cewa ku mutane ahlu dinin wahid, ku mutanen addini guda ɗaya ne. Wato bayan Allah ya kafa dokar kada wani ya kashe kansa da kansa, sai ya ce to kuma sashin ku da sashin ku, ku musulmai, kada wani ya kashe wani, saboda ku 'yan addini ɗaya ne. Bai kamata musulmi ya kashe musulmi ba, saboda addinin ku ɗaya, millar ku ɗaya, ƙur'anin ku ɗaya, ubangijin ku ɗaya, addinin ku ɗaya, kuma ubangijin ku shi kaɗai. Don haka baya halatta wani ya kashe wani. Fa antum ku ka nafsin wahida, kamar rai ce guda ɗaya. Idan ka samu muminai guda ɗaya, shi yasa in ka kashe mutum ɗaya daga cikin musulmai kamar ka kashe rayukan duniya ne gaba ɗaya. Ko haka ƙur'ani ya ambata, ko yake cewa man qatala nafsan ko fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, wanda duk ya kashe wata rai kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya.
Waman ahayaha, wanda ya rayar da ita, fa ka annama ahayan nasa jami'a, kamar ya rayar da mutane ne gaba ɗaya. Shi yasa ya ce fa antum ku ka nafsin wahida, kamar rai ce guda ɗaya. Hadha, wannan shine faɗin ɗan Abbas wal aksarina, da mafi yawa daga cikin sahabbai. Sannan wa zahaba qaumun, wasu mutane sun tafi ila anna hadha nahyun, cewa wannan maganar tana nufin hani ne an qatlil insani nafsahu, mutum ya kashe kansa da kansa, Allah ya hana shi da ya ce wala taqtulu anfusakum. Fi ila cewa nahayun an qatlil insani nafsahu, an hana mutum ya kashe kansa da kansa. Wa yadullu ala sihhati hadha, abinda yake nuni a bisa ingancin wannan kai da a kashe wani, mutum ya kashe kansa, shine ma akhbarana bihi, abinda malam kuka kashe ko kuma ma amarana bi, ma akhbarana bihi Abu Mansur, shine abin wato yake ba mu labari Muhammad bin Muhammad al-Mansuri bi isnadihi, shi kuma ya karɓo Ibn al-Asi, yana cewa qala ihtalamat fi lailatin barida, wato shi Umar ko kuma Ibn Umar ihtalamat yayi mafarkin saduwa da mace fi lailatin, a cikin dare, kuma wannan daren barida, dare ne mai sanyi, wato an tashi da sanyi, wannan daren yana da sanyi a cikinsa. Wa ana fi ghazwati zati salasil, ni ina cikin wannan yaƙi da aka tafi, yaƙin da ake kira masa zati salas, wato salasil. Fa ashfaqtu, sai na ji tsoro, in ji Ibn Umar, in igtasaka, tunda duk wanda ya mafarki zai yi wanka ko, yace sai na ji tsoron in igtasaltu, idan na yi wanka, an ahlik, zan halaka ko zan mutu ko zai cutar da ni. Fatayammamtu, sai na taimama. Fasallaitu bi ashabi as-subh, sai na yi sallah da abokaina sallar asuba. Kun fahimta? Da daddare ya yi mafarki, kuma shine ƙa'id, jagora na wannan rundunar yaƙi, ya yi mafarki. Saboda haka da daddare to asuba ta yi, za a yi sallah, shine kuma liman. Da haka ga in yi amfani da ruwan sanyi ga kuma sanyi, to zai halakar da kansa, sai ya yi taimama, sai ya ja mutane sallah. An fahimta? Fa zakartu zalika linnabi, sai na ambata ma annabi hakan, nace ga abin da ya faru ya Rasulullah, na yi mafarki, na ji tsoron in ne amfani da ruwan sanyi zan samu matsala, saboda haka sai na amfani da turbaya, na yi taimama kuma na yi sallah. Faƙala, sai annabi ya ce, ya Umar, ya kai Umar, sallaita bi ashabika wa anta junubun, kai sallah da abokanka kana da janaba, ba kai wanka ba. Fa akhbartuhu alladhi mana'ani min al-igtisal, sai na ba mu annabi labarin abun da ya hana ni in yi wanka, na ji tsoron sanyi kuma zan iya halakar da kaina. Sai mu annabi, inni sami'tu Allah, yace na ji Allah ya ƙulu yana faɗa, wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Naji Allah ya ce kada mu kashe kanmu da kanmu, kuma Allah ɗin ya kasance mai tausayi ne gare mu. Fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya yi dariya. Walam yaqul shay'an, bai ce komai ba. Tunda ya dariya bai yi magana ba, ya tabbata kenan cewa kansa cikin babu inda za a yayi mafarki Kuma babu ruwan ɗumi da zai yi wanka, sai dai ruwan sanyi, kuma ga sanyi, kar ka sa son zuciya a ciki. Ka bi ƙa'ida yadda Umar abin ya faru. Kada ka sa son zuciya, ka so kanka kuma inda bai kamata ka so kankan ba. Domin da yawa daga cikinku suna neman dalili kiris sa ya ci gaba. To kaji shi mafarkin yayi, mafarki kuma yana zuwa wa mutum ba tare da ya shirya ba. Saboda kada ka je ka yi jima'i da matarka ka ɗauki wannan hukuncin ka ɗora ma kanka don son zuciya. Akwai wanda za su iya yin wannan. Ya san sanyin, ya san komai, ba zai tanadi ruwan ɗumin ba, kuma zai je ya sadu da matarsa, kuma sai ya ɗauki wannan hukuncin na mafarki sai ya ɗora. Mafarki ba ka da iko a kansa, amma ka kira matarka ka sadu da ita a ce ba ka da iko, ai da gangan kake. Ko ba da gangan kake ba? Baka ji ba ne? Da gangan kake. Saboda haka shi Umar ya faru da shi ne a mafarki, kuma a fagen daga, a wajen yaƙi, an kwanta bacci ya ɗauke shi sai wannan abun ya zo. Da ya farka kuma sai gashi akwai sanyi, kuma sai gashi bayan da za a yi su samu ruwan ɗumi. To duk waɗannan sharuɗan sai ka cika su. Sannan in ba a samu ruwan ba sai ka tashi zuwa ga taimama. Amma ka ɗauki kanka ka je ka sadu da matarka ka ɗauki wannan hukuncin ka ɗora ma kanka, to wannan wani son zuciya ne kake da shi, kuma ba zai taimake matsala. Fadallar hadha alhadis, wannan hadisi sai ya nuni ala anna Umar ta'awwala hadhihi al-aya, cewa Umar yayi ta'awilin wannan aya, ko kace ya fassara wannan aya da halaka nafsahu, yana cewa zai halakar da kansa. An gane, la nafsa ghayruhu wa la yunkiruhu dhalika alaihi annabi, yana ganin zai halakar da kansa idan yayi, ba wai ran wani zai halakar ba, kansa zai halakar idan yayi amfani da ruwan sanyi. To da ya faɗi haka, walam yunkiruhu zalika alaihi annabi, sai annabi ya zamanto bai yi masa musun wannan ba, bai nuna, annabi bai nuna ya kyamaci abin da yayi ba, hasali ma sai annabi yayi dariya. To ya zamanto yanzu sunna ce ta qaririya wacce annabi ya tabbatar da ita, wanda ya samu kansa a irin wannan hali na Umar, ko da sharaɗi na uku bai cika a ciki ba, don na Umar yanzu akwai abubuwa guda uku. Abu na farko a fagen daga ne, abu na biyu mafarki ne, abu na uku akwai tsananin sanyi, abu na huɗu in yi amfani da ruwan zai iya samun halaka. Kaga sharaɗi wajen huɗu ya tara. To amma kai za a iya cire maka fagen daga, tunda ba fagen jihadi za ka tafi ba, amma dole ka zama cewa mafarki kai, kuma akwai sanyi, kuma babu ruwan ɗumi, kuma in kai amfani da ruwan sanyi zai cutar da kai. To sai ka cika sharuɗa guda huɗu, dan kada ka je ka sadu da matarka ka ɗauko wannan hukuncin ka zo ka ɗora ma kanka dan son zuciya. Sai zamanto annabi bai masa musu ba. Qauluhu da ya ce wa man yaf'al dhalik, wanda ya aikata haka, ma'ana ya kashe kansa da kansa. Kana Ibnu Abbas yaqulu, Ibnu Abbas ya kasance yana da jawabi akan wannan, ya ce al-isharatu ta'udu ila kulli ma naha anhu min awwal sura ila hadha al-mawdu. Wato kenan ya ce isharar tana nuni ne zuwa ga dukkan abin da Allah ya hani mutum tun daga farkon sura har zuwa wannan gurin. Wa qala qaumun, wasu mutane kuma suka ce alwa'idu raji'un ila aklil mali bil batil, wato ce wa'adin azabar yana komawa ne zuwa ga wanda ya ci dukiyar mutane da barna. Domin kafin wannan ayar an yi wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ko har dai inda Allah ya zo yake cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wa qatlun nafsil muharrama, da kuma mutumin da ya kashe rai wadda aka haramta masa ya kashe ta. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce udwanan wa zulman, wato yayi hakan din ne da ƙetare iyaka da zalunci.
Ma'al udwani an ya'du ma amara Allah bihi, tare da ƙetare iyakar tsallake abin da Allah ya ba da umarni. Domin ya ce kar ka kashe wani, kar kuma mutane su kashe junansu. To wani ya kashe wani, to ya ƙetare iyaka, ya tsallake abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce shi. Wa kana zalika ala Allah yasira. Hakan din ya kasance a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Ay annahu qadirun ala iqa'i ma tawa'ada bihi. Allah mai iko ne ya afkar da abin da ya yi wa'adi da shi na cewa duk wanda ya kashe kansa da kansa za a saka shi cikin azaba, to Allah mai cika wannan alkawarin ne akan wannan. Min idkhalin nar, na daga Allah ya shigar da shi wuta. Wato duk wanda ya kashe kansa, Allah ya yi alkawari kuma mai sauƙi ne Allah ya cika alkawari ya shigar da shi cikin azaba. Daga Jundub ibn Abdullahi anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, wato daga Jundub kuma dan Abdullah, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala, yake cewa kana fi man kana qablakum, ya kasance cikin waɗanda suka kasance kafin ku, rajulun bihi jurh, wani mutum yana da wani ƙurji na rashin lafiya, fajaza'a, sai ya kasa jin dauriyar jinyar wannan ciwon a jikinsa. Yana da ciwo a jikinsa na gyambo, shine jurhun, ko ka ce rauni. Sai ya gajiya, bai samu waraka ba da wuri, sai ya kasa. Fa akhadha sikinan, sai ya samu wuƙa, ya riƙi wuƙa. Fa hazzabaha yaduhu, wato sai ya kamar yayyanke abin nan ciwo din. Fama raqa dam, jini ya dinga kwalala yana zuba, hatta mata, har sai da ya mutu. Ya kashe kansa ko ya raya kansa? Qala Allah gana da yayi wannan aikin, sai ya ce badarani abdun haramtu alaihi aljanna, ya ce bawa ya min gaggawa da kansa, ni ban kashe shi ba, yanzu ya kashe kansa. Ya yi ma Allah mai gaggawa, ko kamar wanda ya kashe kansa ya yi ma Allah gaggawa, ya jira Allah ya kashe shi mana. To sai ya gaggawa ya kashe kansa da kansa. Sai Allah ya ce badaran, ya mun gaggawa, bawa ya mun gaggawa da kansa, ya nemi ya mutu, ni ban kashe shi ba. Sai Allah ya ce haramtu alaihi aljanna, na haramta masa shiga aljanna. Shikenan an gama musifa ko an shiga bala'i. Haramtu alaihi aljanna, na haramta masa aljanna. Mukhrijun fi sahihaini, wannan hadisin ya fito a cikin Sahihul Bukhari, ya fito kuma a cikin Sahih Muslim. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi daga Aba Hurairah Allah ya daɗe shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man qatala nafsahu, wanda ya kashe kansa, kana ji ko? Wanda ya kashe kansa bi hadidin, da bakin ƙarfe, kace ka ɗau wuka ko ka ɗau adda ko takwabi, wani abu dai na bakin ƙarfe da aka kera mai kaifi, sai ka kashe kanka da shi. Fa hadidatuhu fi yadihi, ya ce wuƙarsa da ya riƙe ya farɗe kansa ya soke kansa za ta kasance a cikin hannunsa a ranar lahira. Ya tawajja'u biha fi batnihi, yana fuffu da cikinsa da wannan wuƙar da ya fuda kansa ya kashe. Zai zamanto yana fuffu da kansa, yana caka ma kansa a cikin cikinsa, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama ranar tashin alkiyama. An tsira ko an halaka? An halaka. Kuma zai zama hakan a cikin jahannama khalidan fiha abadan. Annabi ya ce zai dawwama a cikinta har abada.
Wato duk wanda ya soke kansa da wuƙa ko da takwabi ko ma da menene na baƙin ƙarfe har ya mutu, za a ɗauki wannan baƙin ƙarfen a danƙa masa shi a cikin jahannama, banda azabar jahannama da za a rinƙa masa, kuma wannan wuƙar zai ɗauka ya rinƙa caka ma kansa har abadan abada. Wannan musifa ta yi yawa. Za ga mutum wai ya kashe kansa, wai duniya ce ta dame shi. To yanzu ka je lahira, ita kuma sai ka je ka tarar da abin da ka abin. Sai annabi ya ci gaba yake cewa wa man qatala nafsahu, wanda ya kashe kansa bisammin da guba, masu shan fiya-fiya kenan, ko mutum ya sha fiya-fiya ya mutu, fasammuhu fi yadihi, to gubarsa za ta kasance a hannunsa, tahassahu fi nari jahannama, za ta rinka sukarsa ta guba ɗin a cikin jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, zai dawwama a cikin ta, yana dawwama yana sukar kansa haka zai. Kun gane? Yanzu wanda ya harbi kansa, ai wanda ya soke kansa da wuka, ga azabar da za a masa. Wanda ya sha guba, za a rinka shayar da shi guba a hannunsa ranar tashin alkiyama a cikin jahannama, yana kurban guba tana gasa masa ciki, kuma ga wutar jahannama, kuma haka zai yi ta zama har abadan abada, saboda shi ya nema, shi ya nema da kansa. Wa man nazala min jabalin faqatala nafsahu, wanda ya afko da kansa, ya afko da kansa, ma'ana ya fado da kansa daga dutse, ya hau ƙololuwar dutse can sama, kawai sai ya wurgo kansa, ko kuma ka ce ka hau gidan sama sai kawai ka fado da kanka. Kun san wata shekara wani ya taɓa faɗowa a Ka'aba, ko? Kawai da yake Ka'aba tana da hawa-hawa can a sama wadda ake hawa, sai da ya hau can ƙororuwa inda ƙarfe yake abin nan, kawai sai ya tsallaka ƙarfen, sai ya rikito kawai ya faɗo ya faffashe. To sai me? Gashi dai a gindin Ka'aba ne, amma bisa waɗannan hadisan wace rahama zai samu? Babu. Ya kashe kansa kawai. Shaidan malam. Saboda haka wanda ya hau dutse ko ya hau gidan sama ya rikito, fa huwa, manzo Allah ya ce shi wannan yanzilu fi nari jahannama, zai rinka hawa jahannama yana fadawa abada, yana madawwami a cikin ta har abada. Mukhrijun fi sahihaini. Wannan hadisin an fitar da shi a cikin sahihaini na Bukhari da Imamu wato Muslim. Wa fi hadisin Sabit ibn Dhahhak, a cikin hadisin Sabit dan Dhahhak kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la'anul mu'min, la'antar mumini ka qatlihi, kamar kashe shi ne. Wanda ya kalli mumini ya ce Allah ya tsine masa, ka kalli mumini ka masa la'ana, ka la'ance shi, to zunubin ka ɗaya da wanda ya yi kisan kai. Idan ka la'anci mumini to kamar ka kashe shi ne, zunubin da za a baka kenan. Kuma gashi mutane suna tsine ma kansu ma ba wani ba tukuna. Wani akan bol zai ce in ba a sha ba Allah ya tsine masa. Ko haka kawai kana gayyato Allah, kana ta roƙonsa sai ya tsine maka saboda jahilci. Da kanka kake roƙon Allah ya la'ance ka. Wannan ai kaga lalacewa ta kai. Wato al'umma bata san Allah ba, bata san girman Allah ba, kuma bata san bala'in da take jawo makanta ba. Yawanci ya fi faruwa da yara matasa irin wannan. Su ne masu zagin kansu, su ne masu zagin iyayensu, su ne haka kawai mutum ya ga mutum ya zagi uban wannan, wannan ma ya zagi uban wannan. Za mu samu hadisi a gaba wanda yake magana akan yana daga cikin kaba'irai ka la'anci iyayenka. Sahabbai suka tambayi manzo Allah suka ce ta yaya mutum zai la'anci iyayensa? Yace ya subbu abar rajul, Shi ya zagi baban wannan, wannan shi ma ya zagi babansa, shikenan kowa ya la'anci babansa. Waɗannan yawanci a matasa aka fi samun irin wannan, an gane? Saboda haka ba daidai ba ne a rinƙa yin wannan. Kuma a wani lokaci ma za ka ga 'ya'yan musulmai su suke sha'awar kamar kafirci, su kuma kafiran ba su sha'awar addininsu ko na misƙala zarrati. Za ga musulmi ya sake yana yin abubuwan da ba su dace ba, yana kwakwafa daga kafiran duniya, ko a sutura, ko a magana, ko a cin abinci, ko a halayya, ko a wasu abubuwa. Har ma wasu sha'awa suke a rinka kiransu da arna. Za ga ɗan musulmi yana cewa kai arne, shi ma ɗayan yana cewa dai arne, arne fa, arne fa. Ka kira kanka da arne, kuma a kira ka da arne ka amsa. A ce ma kafiri kenan fa, kafiri kuma ka amsa. Saboda asara, ka yi asara wallahi. Allah ya yi ka musulmi, ya sa a haife ka musulmi, ka kafirta kanka da kanka, ka ce ma Allah kai kafiri ne, kuma ka saka wani ya kira ka da cewa kai kafiri ne, ya rinka ce maka arne kuma ka amsa. Wallahi malam, ƴaƴan musulmi da yawa sun yi asara malam, da yawa matasa sun yi asara da yawa, saboda abin da Allah ya yi su ya musu baiwa da shi duk sun yi watsi da shi, ba su kula da shi da yawa daga cikinsu. Sai hauma hauma. Kuma babbar matsalar shi ne babu abinci mai kyau wadda aka ci, babu wurin kwana mai kyau, babu sana'a, babu ilimi, babu gurin kwanciya mai kyau, ba ka da sutura mai kyau, ba ka da wata ƙiba da mutunci a cikin al'umma, kai ba a san da kai ba, kawai sakarcinka kawai kake ta yi. Ka zo duniya in an yi wasa a banza za ka ƙare kuma a banza, ka koma wajen Allah kuma a banza. Asara goma da goma. Wallahi kuma da hankali, kuma da hankali wallahi. Wa man qazafa mu'minan, wadda yawa mumini qazafi, haka kawai kai wa mumini qazafi bi kaffin, daidai da tafi, daidai da taƙi, kai wa musulmi qazafi, ko ka ce masa yayi sata, ko kuma ka ce yayi zina, ko ka ce ya sha wani abu baka tabbatar ba, ba wani dalili, haka kawai kake kai masa ƙazafi da zai shafi mutuncinsa, fa huwa ka qatlihi, shi ma wannan daidai yake da ka kashe shi, laifin kisa za a baka. Wa man qatala nafsahu, wanda ya kashe kansa bi shay'in, da kowane irin abu, a madadin annabi ya ci gaba da lissafa maka abubuwa, sai kawai ya ce duk wanda ya kashe kansa da wani abu, uzziba bihi yawmal qiyama, za a masa azaba da wannan abun a ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. Duk abin da ka sha ka mutu ka kashe kanka, ko ka yanke kanka, ka kai kanka zuwa ga halaka, to za a maka azaba da wannan abun a ranar tashin alkiyama. Yanzu misali, direba ya san motarsa babu birki, ya san tayunsa sun mace, ya loda mata kaya oba, kuma yana gudun da ya wuce hankali. Me kenan? Yanzu irin yara da suke hawa kasiya suna gudu, gudu na fitar hankali, idan ya je ya faɗi ya mutu ya kashe kansa, wa ya kashe shi? To zai sha azaba kuwa a gurin Allah. To da Allah ba zai bari ba, domin ai an maka hankali, shi mashin ɗin ba shi da hankali, kai ne kake da hankali, an maka manejin, an nuna maka yadda duk zaka yi, kana gudu ne na fitar hankali. Saboda haka wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wanda ya sha ƙwaya ta masa oba har ya mutu, qatala nafsahu bi shay'in, ya kashe kansa da wani abu, uzziba bihi yawmal qiyama, za a masa azaba da wannan abu. Wa bil hadisi sahihi anir rajuli, A cikin wani hadisi ingantacce an karɓo shi daga wani mutum allazi alamatul jarah, wanda rauni yake masa zogi, yana masa raɗaɗi, zogin yana masa raɗaɗi. Fa astajala al-maut, sai ya gaggauto da mutuwa a kansa. Fa bin saifahu, sai ya kashe kansa wato da wani takwabinsa. Fa kaza sai annabi ya ce huwa min ahlin nar, wannan dan wuta ne, dan wuta ne. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi din. Malai ce fa nas'alullah, muna roƙon Allah an yulhimana rushdana, muna roƙon Allah ya cusa mana shiriyar mu, wa an yu'izana, ya kuma tsare mu min shururi anfusina, daga sharrin rayukanmu, wa sayyiati a'malina, da munanan ayyukanmu. Innahu jawadun karim, shi Allah mai kyauta ne kuma mai karamci, ghafurun kuma mai gafara ne, rahimun mai tausayi. Sai mau'iza, wa'azi. Yace Ibnu Adam, ya kai dan Adam, kaifa tazunnu a'maluka mushayyada, yaya kake tsammanin ayyukanka za su zamanto ƙarfafa maɗaukaka, yaya kake tsammani? Wa anta ta'lamu annaha makida, gashi ka sani cewa ayyukan kan nan makirci kake aikatawa makanka. Mutum ya san yana shan giya, ta yaya yake tsammanin wannan aikin zai taimake shi? Mutum yana kashe rai, mutum yana zinace-zinace, ya san ayyukansa munana ne, burguza-burguzan ayyuka, manya-manyan laifuffuka yake aikatawa. Ka san makirci kake shirya makanka, amma duk da haka saboda kasassaɓa da kasada irin ta ɗan adam, wai sai ya zo ya rinka ce maka wai shi ai Allah gafurun ne. Ka saba ma Allah ka zo ka ce gafurun? Yanzu haka ake yi? Za ka ga mutum yana aikata zunubi, in ka gaya masa sai ya ce a to ai Allah kam ai gafurun ne. Kuma to ina kabar cewa Allah yana yin fushi? Idan gafurun ne kuma ai yana fushi ko? Allah yana yarda yana kuma fushi, duka biyu yana yi. To wa ya sani cewa ko yanzu Allah ya yi fushi da kai? Wa ya sani? Ai ba wanda ya sani ko? To kuma Allah din zai iya yin fushi da kai ai, ko ba zai yi ba? Kana yin zina kana cewa Allah gafuru, abin da Allah ya hana kake aikatawa, amma kana cewa wai Allah mai gafara ne, kuma Allah wai mai tausayi ne, Allah mai rahama ne. Saboda haka wai dan adam ma ba zai samu abin nan ba wai sai da rahamar Ubangiji. Wai duk kana kafa hujja, kuma kana shan giya, kuma kana zina, kuma kana cin riba, kuma kana ma kashe rayuka, kuma kana tsafi, kana duk munanan ayyuka, kana ce ma Allah wai mai gafara ne, Allah mai rahama ne. Wa kaifa tatruku mu'amalatal maula wa ta'lamu annaha mufida? Ta yaya akai kasan ai kabar mu'amala kyakkyawa da Ubangiji, kabar yin mu'amala da Allah, mu'amala da take da kyau, wa ta'lamu annaha mufida, kuma ka san cewa mu'amala da Ubangiji kyakkyawa tana da fa'ida. Yaya akai kabar mu'amala da Ubangijinka kyakkyawar mu'amala bayan ka san cewa mu'amala tana da kyau? Bisa ga misali, an gane? Bisa ga misali cewa ka san yin sallah tana da kyau, ka san kyautatawa yana da kyau, ka san dukkan abubuwa suna yin da kyau, amma sai ka je ka ɗauki aikin saƙo kana aikatawa, kuma ka san mu'amalarka da Ubangiji aba ce wanda take da amfani ƙwarai da gaske, amma ba ka yi. Ka ƙaurace ma karatun Alƙur'ani, ka ƙaurace ma zikirullah, ka ƙaurace ma salati ma annabi, ka ƙaurace ma sallah, ka ƙaurace ma duk wasu abubuwa, kana zuwa gidan mata, kana zuwa wajen shaye-shaye, kana yin abubuwan da ka ga dama. Sa'an nan kuma ka san fa'idar wannan mu'amalar, amma kai watsi da ita. Wa kaifa taqsuru fi zadika, Yaya kake tauye makanka guzurinka? Wa qad tahaqqaqta anna at-tariqa ba'ida. Kuma gashi ka tabbatar da cewa hanyar da ka kama tafiya fa tana da nisa, amma sai kana ta cinye guzurinka. Guzurinka zuwa wannan tafiyar ita ce sallah, ko shine azumi, shine zakka, shine sadar da zumunci, shine karanta alqur'ani, shine tasbihi, shine yi ma annabi salati, shine dukkan wasu al'amura. Waɗannan su ne guzurinka na tafiya, duk kayi watsi da su. Wa qad tahaqqaqta, kuma ka tabbatar anna tariqa ba'id, tafiyar da zaka yi hanyar tana da nisa, ba za ka isa da wuri ba, ka bijire. Yace ya mu'ridan anna, ya ce ya wanda ya bijire daga barin Allah, ila mata hazal jafa, har zuwa ne wannan musifar, har zuwa yaushe ne wannan jafa'in wal i'radu da bijire ma Ubangiji. Mana ya wanda ya kawar da kansa daga barin Allah, baya bin Allah, zuwa yaushe ne zaka kare wannan jafa'i ma kanka? Zuwa yaushe? Yace ya ghafilan anil maut, ya wanda ya rabkana daga barin mutuwa, ba ruwansa, baya tunaninta. Wal umru la shakka fi inqirat, rayuwa kuma ba makawa suna cikin karewa. Rayuwar kanta aro aka baka, tana karewa, amma kullun ka rabkana daga barin mutuwa. Yace ya mughtarran fi amalihi, ya wanda yake yaudaruwa wato cikin burinsa. Daga mutum yana tunanin wai yanzu yana tunanin akwai 2020 nawa ne ake cewa 2027 ko, wai yana burin wancan lokacin. Ya mugutarran fi amal, ya mai ruduwa da buri. Wa aidil manaya fi ajlihi taqriduhu bi miqrad. Yace hannun bala'in mutuwa kuma ya riga ya shiga cikin ajalinka, an gane, tana ƙwanƙwasa ma cewa fa lokaci yana shigowa, lokaci yana zuwa. Ya maghruran bi sihhatihi, ya wanda yake yaudaruwa da lafiya. Yanzu wasu matasa suna ganin kamar komai daidai ne saboda lafiyar da suke da ita. Za su yi tsalle, za su ruga a guje, sai suna ganin mutuwa ba tasu bace, mutuwa ta tsofaffi ne da marasa lafiya, haka suke gani. Ya magururan bi sihhatihi, ya wanda yake yaudaruwa da lafiyarsa. Wa badanuhu kullu yawmin fi inqida, jikinka kuma kullun raguwa yake, duk ƙarfin da kake da shi. Kamar yadda muka ba da misali ne a wancan sati da ya wuce, abin da kake a shekara 40, in ka shekara 50 ba za ka iya ba, saboda jikinka yayi baya, ba za ka iya yin su ba. Ya man yufni kulla yawmin ba'dahu, ya wadda kowace rana sashinsa yake karewa. Satafni wallahi al-ab'ad, da sannu wallahi sashin ka duk zai kare, saboda kullun kwanaki duk awar da ta wuce ba za ta dawo ba. Haka ne, duk wunin da ya wuce ba zai dawo ba, duk shekarar da ta wuce ba za ta dawo ba. Kaga kenan tufni karewa kake, kullun karewa kake. Ya ghafilan aniz zat, ya wanda ya zamanto marabkani daga barin tanadin guzuri. Wa qad anzarahu ba'da sawadil bayadi, kuma hakika an maka gargaɗi ba'da sawad, bayan da gashin kanka baki kirin yake, amma sai gashi kuma albayad yanzu furfura ta fito, ana maka gargaɗi da wannan. Ko ya da abin nan daga barin abin nan barin guzuri, gashi ana maka gargaɗi bayan bakin gashi da da kake da shi yanzu furfura ne ta fito. Ko ba kuma yana nuna maka ajali yayi kusa. Ya qalilal ihtiras, ya mai ƙarancin focus, wanda baya da focusing, baya focusing din abubuwa na gaba, baya tuno gaba.
Wa nabril manaya tiwalul arat. Kibiyar musifar mutuwa an riga an sake ta kuma za ta kama ka, ba ka da focus. An gane ko? Ya man yusaqu ila mawaridit talaf, ya wanda ake kora shi zuwa ga kwarin karewa, ana kora ka ne, wata rana zaka kare. Wa qad nazahat al hayat, gashi kai kuma kana nan kana ta ƙoƙarin wasu abubuwa na buɗe idanu, ana kora ka, kana ƙoƙarin wai ko shiga buɗe idanu ko nuna wani abu haka. Ya dahikan wa uyunul fana ghairu gammadin, ya mai dariya idanuwanka wato suna gab da karewa, ghairu gammad, ba za su zamanto wato rufaffu ba. Akwai lokacin da idanuwa za su kafe, ajali ya zo, mutuwa za a yi. Ajaban, malai ce mamaki, liman hadhihi al-awqat, ga wanda yake cikin irin waɗannan lokuta, baina yadai, gaba gare shi, kaifa yaqdiru jafnahu ala al-igmadi, wato da ya yake da iko, an gane, na rintsa idanu ya aikata munanan ayyuka da irin wannan hali da kake ciki, amma mutum ya rufe idanu ya aikata mummunan zunubi da irin waɗannan abubuwa da kake tsakaninsu. Saboda haka dole ɗan adam ya tuna akwai aiki a gaban shi wanda yake jira. Don haka kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya samar da guzuri domin makomarsa gobe kiyama. Allah ya taimake mu. Nan za mu aje insha Allah, sai addu'a ta gaba ma dora insha Allah. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Akwai masu bukatu na musamman waɗanda suka rubuto da sauran wasu al'amura, muna musu addu'a Allah Ubangiji ya warware dukkan matsaloli. Sannan muna yi ma wannan ƙasa addu'a ta musamman. Na kai magana mana. Ni dai ban da tabbas har yanzu. Yawa. Muna yi ma wannan ƙasa addu'a ta musamman domin yau ne aka waɗanda suke zababbu da gwamnoni da shugaban ƙasa. Muna raka su da addu'a da fatan cewa Ubangiji ya musu jagora, kuma Allah Ubangiji ya karkatar da zukatansu zuwa ga tausayi, kuma muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu dukkan al'amura. Abinda duk zai zama wahala a kanmu, Allah kada ka juyar da tunaninsu akan wannan. Abinda duk zai zama mana sauƙi da mu da su a duniyarmu da lahirarmu, muna roƙonka ya Allah ka kai hankalinsu wannan gurin. Allah ka saka tunaninsu cikin abin da zai fitar da su da zai fitar da mu wannan duniyar da kuma lahirarmu. Sannan ku raka su da addu'o'i ya ku mutane. Kada ku rinƙa tsine ma shugabannin nan, kada ku rinƙa zagin su, kada ku rinƙa la'anarsu, kada ku rinƙa faɗan munanan maganganu. Ina gaya muku, bakunanmu suna jawo mana abin da ba shi kenan ba. Ku faɗi alheri. Duk yadda wani shugaba ya yi wani abu, ku yi ƙoƙarin ku ce Allah ya shirya, Allah kuma ya gyara. Amma kada ku yi tsinuwa, kada ku yi la'ana, kada ku yi musu mummunar fata. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine abin da annabi ya mana tarbiyya akai. Annabi ya tarbiyantar da mu cewa mu yi musu fatan alheri, domin idan suka yi kyawu, suka yi sauƙi, suka zama rahama, to mu sai mu zamanto mun yi kyawu, mun yi sauƙi, kuma mun zama rahama. Amma idan suka zamanto sun taɓe, to za a samu matsala.
Saboda haka muna yin addu'a ta musamman ga Najeriya. Allah Ubangiji ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka ƙara mata zaman lafiya. Waɗanda aka rantsar, muna roƙon Allah Ubangiji, Allah ka yi musu jagora cikin al'amura, ka sauƙaƙa musu, ka ba su hikima da basira da tausayi da rahama da rangwame da jin ƙai akan talakawa. Talakawa ko kuma muna roƙo ku raka su da addu'a, Allah ya sa su zamanto haka. Dukkanmu mu zamanto mun fita wajen Ubangiji kuma mun samu sauƙi. Allah, jihar mu ta Gombe muna roƙo a gare ka ya Allah. Ubangiji ka sanya ma wannan jiha albarka, ka zaunar da ita lafiya, ka ƙara mata zaman lafiya. Wanda aka rantsar a matsayin gwamna a jihar, muna roƙon Allah ka yi masa jagora, ka saka tausayi a cikin zuciyarsa, ka sauƙaƙa mishi al'amarinsa, ka saka rahama da tausayi da rangwame a kan talakawa. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka zaunar da mu lafiya, kai mana albarka. Muna addu'a ga mai martaba sarki wadda Allah ya karɓi rayuwa, Allah Ubangiji ya haskaka masa, ya nawwara kabarinsa. Abin da ya bari a baya muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya riko da hannayensu. Akwai Malam Haruna da yake mana aiki a nan, mahaifinsa ya rasu, shi yasa ba a gan shi ba a yau. Muna roƙon Allah Ubangiji ya gafarta mishi. Ba a nan yake ba, suna can Taffi ne, a can suke zaman. Saboda haka mun sa shi cikin addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Muna roƙon Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka, ya ɗora mu akan daidai da yardarsa da abin da yake so ya yarda da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.